Ni a nan shagon ban yadda a min amfani da madubi ba. Hanan ta ce, "Saboda me?" Dije ta ce, "Saboda shi ne tsari na, kuma duk wani wanda kika ga an yi mawa kwalliya a shagon nan, sai da aka gindaya masa waɗannan sharuɗɗan, ya bi su kuma ya yi amfani da su, sannan za a yi masa kwalliyar." Hanan. A cikin wani gari an yi wata mata mai suna Dije. Dije mace ce wacce ta iya kwalliya sosai, saboda tsabar iya kwalliyarta, mutane daga wajaje masu nisa suna zuwa domin su yi kwalliya a wajen Dije. Tana da kwastomomi da yawa, wasu ma daga can wani gari suke zuwa. Matsala ɗaya ne kawai a shagon, shine shagonta ba shi da madubi. Kuma ba ta yadda kai mata amfani da wani abu mai kama da madubi a shagon ba, don saboda doka ce. Dokar ta ce, duk wanda ya zo yin kwalliya za ta ce mai ba ta yadda ya yi amfani da madubi ba a shagonta. Idan ya nemi sanin dalili, sai ta ce, "Dalilin kake so ko kwalliya kake so?" Su kuma mutane saboda sun ga cewa ta iya kwalliya, ba su damu da sanin dalilin ba. Da farko mutane suna damuwa akan wannan dokar tata, daga baya kuma sai suka zo ma ba sa damuwa, saboda idan sun zo tana musu kwalliya mai kyau wacce za ta fitar da su a kunya. Kuma sannan ta ƙware a iya kwalliyarta, saboda a cikin minti 20 kacal tana iya mawa mutane fiye da 10 kwalliya. Mutane suna matuƙar mamakin yadda Dije take gabatar da kwalliyarta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Labarinta dai ya ci gaba da yaɗuwa har ya kai kunnen wata yarinya mai suna Hanan. Wata rana an tashi yin gagarumin biki a garin, sai wannan yarinyar mai suna Hanan ta je gurin kwalliyan nan domin a yi mata kwalliya. Hanan na zuwa shagon sai Dije ta fara gaya mata dokokin wajajen kamar haka: "Ni a nan shagon ban yadda a min amfani da madubi ba." Hanan ta ce, "Saboda me?" Dije ta ce, "Saboda shi ne tsari na, kuma duk wani wanda kika ga an yi mawa kwalliya a shagon nan, sai da aka gindaya masa waɗannan sharuɗɗan, ya bi su kuma ya yi amfani da su, sannan za a yi masa kwalliyar." Hanan dai bata kawo komai a zuciyarta ba, ta zauna aka yi mata kwalliyar. Hanan ta yi kyau sosai. Bayan ta je gidan bikin nan fa ta ga kowa yana yaban kyanta. Nan fa wasu daga cikin ƙawayenta suka yi ta zuzuta kyawun kwalliyarta. Nan fa ɗaya daga cikinsu ta ce, "Hanan, kin yi kyau wallahi, har kin gaji da kyau ma. Ke ka ce ke ce amarya? Lallai ni kam wallahi ina nan zuwa ki koya min kalan wannan kwalliyar." Sai Hanan ta ce, "A'a, wallahi ba da kaina na yi ba. Wata sabuwar mai kwalliya ce mai suna Dije ta yi min." Nan fa ƙawar ta dinga roƙonta da ta yi mata kwatancen wajen kwalliyar. Nan da nan kuwa Hanan ta yi mawa ƙawar ta kwatancen wajen. Ƙawar ko ta ji daɗi sosai. Bayan wani lokaci sai wannan ƙawar Hanan ɗin ta je wannan gidan kwalliyar. Bayan sun zauna za a yi mata kwalliyar, sai Dije ta tambaye ta ta ce, "Kin dai san dokokin wajen nan ko?" Ƙawar Hanan ta ce, "A'a." Nan fa Dije ta fara zayyano mata waɗannan dokokin. Da matuƙar mamaki ƙawar Hanan ta ce, "Cap, ni kam wallahi ba zan yadda a mun kwalliya bana ganin kaina a madubi ba. Sai ka ce wata munafuka?" Dije ta ce, "A'a, ba ki dakata, ni nan da kike gani na, wallahi kwalliya babu lallai ba dole. Idan baki yadda da ƙa'idojina ba, to ki ƙara gaba." Abin da ya yi matuƙar ɗaure mawa ƙawar Hanan kai. Nan fa ta ɗan yi ƙasa da murya sannan ta ce, "A'a, ba ki yi haƙuri, na ji dokokin naki kuma na yadda zan bi su ɗaya bayan ɗaya." Nan fa Dije ta fara yi mawa ƙawar Hanan kwalliyar. Sai dai har zuwa lokacin ƙawar Hanan tana mai cike da al'ajabin waɗannan tsauraran dokokin, amma a zuciyarta ta saka ma ranta cewa ai kam dole ta kalli kanta a madubi, ko don ma ta ga cewar shin menene zai faru. Bayan Dije ta gama yi mata kwalliyar, sai ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah ki bani minti 1, bari in je in ɗauko ruwa a waje." Nan fa sai zuciyar ƙawar Hanan ta cika da farin ciki saboda jin daɗin wannan batu. Dije na fita sai ƙawar Hanan ta sa hannunta a cikin jaka ta zaro madubi a jakarta. Tana ɗago madubin daidai fuskarta, sai ta ga wani irin dodo a cikin madubin. A matuƙar razane ta sake madubin a ƙasa tare da ƙwala wani ihu. Dije ta shigo shagon da sauri. Ko da ta ga abin da ya faru sai ta haɗe ranta kamar bata taɓa dariya ba. "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san haka ba ne, na sha kawai saboda son ranki ne kika saka wannan dokar." Dije ta ce, "Cap Dijan, lallai kin jawo mana babbar matsala. In dai har kika bayyana wannan sirrin ga koma waye, to lallai rayuwarki tana cikin haɗari." Nan fa ƙawar Hanan ta tafi gida duk hankalinta a tashe. Amma saboda ƙawar Hanan tana da rawar kai, sai bata ji gargaɗin da Dije ta mata akan kar ta bayyana mawa kowa abin da ta gani a wannan shagon ba. Kawai sai ta zarce wajen wani malami, ta sanar da shi duk abin da yake faruwa. Nan da nan malamin ya ce mu je shagon. Bayan sun je, sai malam ya tambayi Dije cewar me yasa shagon kwalliyarki ba kya amfani da madubi, sannan kuma baki yarda a yi amfani da shi ba a shagonki? Sai Dije ta ce idan har na faɗa maka to ni ce zan karɓi sakamakon. Don Allah ka yi haƙuri, ban san me ke faruwa ba. Malamin ya ce ƙarya ne, za ki faɗa min ne ko kuwa? Nan fa malamin ya matsa mata ala dole sai ta gaya mai. Cikin kuka ta ce malam, wallahi ba zan iya gaya maka ba. Kamun ta ƙarasa magana ta ji an ɗauke ta da mari, kuma ta rasa daga ko ina ne aka mare ta. Nan fa tsoro mai tsanani ya kama ta. Kawai sai ta yanke shawarar cewa za ta bayyana ma wa malam abin da yake faruwa daga farko har ƙarshe. Ta fara da cewa, a sanda na tashi fara sana'ar kwalliyata, sai na je wajen boka domin in nemo sa'a a kan sana'ata. To amma kuma a nan ne boka ya ce min zai haɗa ni da wani aljani wanda duk wacce ta zo kwalliya to shi ne zai dinga yi mata. Sannan bokan ya ce ba za ki dinga amfani da wani abu mai kama da madubi ba a shagon kwalliyarki, saboda kin san madubi baya ɓoye aljani. Sannan a haka za ki ƙare rayuwarki ba tare da kin yi aure ba. Saboda wannan aljanin shi ne zai dinga mu'amala da ke a matsayin matarsa. Kin ga har ƙarshen rayuwarki sai dai ki ci gaba da rayuwa da shi. Amma da yake wannan lokacin idona a rufe yake, sai na amince da waɗannan dokokin. Bayan na buɗe shagon kwalliyar, duk wacce ta zo kwalliya sai aljanin ya shiga jikina. Nan da nan ko za a yi a gama mata kwalliyar. Bayan ɗan wani lokaci ni ma sai abin ya dame ni, domin ina son yin aure da wani mutumi wanda muke ƙaunar junanmu, amma ko da wannan aljanin ya gane cewa ina son wannan mutumin, sai ya je ya kashe shi. Malam, dan Allah ka taimaka min. Nan fa malam ya share gumi, sannan ya ce, to shi kenan, zan taimake ki. Sai ya fara ruƙiyya, nan da nan sai ga aljanin ya fito. Sai malam ya ce ma wa aljanin,
Ce na kira ka ne saboda ka fita ka ƙyale wannan gidan kwalliyar. Sai aljanin ya ce to shikenan, amma dai ai tare da matata zan wuce ko? Sai malam ya ce wace ce matar taka a nan? Daman ma ba kai kaɗai ba ne? Sai aljanin ya nuna Dije ya ce ita ce matar tawa. Dije cikin faɗuwar gaba ta ce, wallahi malam ƙarya yake, kada ka bari ya tafi da ni. Nan fa malam ya yi ta ruƙiyya har sai da aljanin nan ya ƙone. Bayan haka Dije ta yi mawa malam da ƙawar Hanan godiya sosai akan taimakon da suka mata. Babban jin daɗin nata ma shine wai za ta yi aure. Nan fa aka kawo madubi a shagon. Mutane suna ta mamakin wannan abin saboda shagon kwalliyar da suka sani a da ba a yadda kai amfani da wani abu makamancin madubi ba. Amma yanzu sai gashi ita da kanta ta kawo madubi a shagon. Wasu ma gulma ce take kawo su. Nan fa mutane suka ci gaba da tururuwa zuwa gurin ta yin kwalliya. Wasu ma gulma ce take kawo su domin ganin cewa shagon da ba a yadda kai amfani da madubi ba, amma yanzu sai gashi mai shagon ce ma da kanta ta kawo madubi shagon ta ijiye. Bayan wani lokaci, aljanin nan da malam ya ƙona sai ya sa yaran nan su je su haukatar masa da Dije. Dije tana cikin yi wa wata mata da ta zo yin kwalliya kwalliya, sai ta ji kanta yana ƙaiƙayi. Kawai sai ta yi cilli da ɗan kwalinta, tana ta sosa kai. Nan fa Dije ta fara hauka tuburan. Dije ta fita ta fara bin bola tana tsince-tsince. A nan ne ƙarshen labarin.